A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake breastfeeding, bi ma'ana yadda ake shayar da baby. Na san da za su ce ba su buƙatar wannan ilimin saboda sun haihu da yawa, ko kuma wasu ma har sun gama haihuwar nasu kuma ba wanda ya nuna musu yadda za su shayar da baby, sun shayar da baby su kuma lafiya ƙalau. To ku saurara ku ji, idan kai baka buƙata, akwai wanda yake buƙata. Ko da a ce baka buƙatar wannan ilimin, ku taimaka ku reposting bidiyon nan domin ya kai ma waɗanda suke buƙata. Sa'annan idan har kin tsaya kin kalli wannan bidiyon, so a ƙarshen bidiyon nan ki rubuta mana a comment section me kike yi wanda kika gano cewa based on bidiyon nan ba daidai bane lokacin da ke shayar da yaranki. Idan kuma ke first time mom ce wacce bata taɓa shayarwa ba, sai ki kasa kunne da kyau kuma ki save bidiyon nan saboda zai amfane ki nan gaba. So idan kika bi abubuwan da zan lissafa, hakan zai taimaka gurin kare ki daga samun crack nipple. Duk wanda ya taɓa samun crack nipple ya san abin da ake nufi da crack nipple, saboda abu ne mai tsananin ciwo wanda mata suke samu yayin shayar da babies ɗinsu. So abu na farko da ya kamata mu sani shine lokacin da zaki shayar da baby, ki tabbatar kin zauna da bayan ki straight, ba wai ki gaba ba. A'a, ki zauna da bayan ki straight, inda kujera ma zaki iya jingina a kujerar. Kawai ki samu comfortable position da zaki iya daɗewa zaune a hakan ba tare da kin gaji ba, saboda ana so ne lokacin zaki shayar da baby ki ki natsu, ki bada lokaci ki shayar da baby ya sha sai ya ƙoshi, sai dan kanshi ya ji ya ƙoshi ya saki maman, ba wai a ƙwace mishi ba. So mu ƙaddara wannan shine babyn da zamu yi amfani da shi. A nan shine kan baby, nan kuma shine bum bum ɗin baby. So zaki ɗauki wannan kan babyn ki ɗaura shi a nan hannunki. Kun ga inda na ɗora shi? A nan zaki ɗora, a nan hannunki. Wannan kuma tafin hannun naki zaki sa shi a bum bum ɗin babyn, sai ki ɗago. Ta yanda ko da ta kama zaki iya ɗaga babyn da hannu ɗaya. So kun ga kan baby yana nan, hannunki kuma yana ƙasan bum bum ɗin baby. Abu na gaba, ba wai zaki kai breast ɗin ne ga babyn ba, a'a, zaki ɗauko babyn ki kawo shi ga breast ɗin. Kun gane abin da nake nufi? Shi yasa wasu matan in za su shayar da babies ɗinsu za ku ga sai sun yi haka, sai sun yi gaba, and hakan zai sa bayan su ya dinga ciwo, nan da nan sai su ji sun gaji su cire baby. So abin da zaki shine zaki ɗago babyn ki kai babyn ga maman, ba wai ki kai maman ga babyn ba. Abu na uku, idan kika ɗago babyn ki tabbatar cewa hancin babyn yana kusa da kan maman, yanda in zaki sa a bakin shi ba wani nisa ne da shi ba. Abu na huɗu, lokacin da zaki sa kan maman ki cikin bakin babyn ki, ki tabbatar ba iya kan maman kawai kika sa ba, har da wannan fatan da yake zagaye da kan maman, abin da ake kira areola da Turanci, wannan fatan da yake da duhu wanda yake zagaye da kan maman, so ba kan maman kawai zaki sa ba. Idan kika sa ma babyn kan maman kawai, zai iya haifarwa kan mamanki ya tsage, abin da ake kira crack nipple a Turanci. And a bidiyon da zan saka nan gaba zan yi bayani kan yadda zaki taimaka ma kanki idan kika samu crack nipple. Waɗanda suka saba samun shi sun san cewa is very very painful. Abu ne wanda yake da zafi sosai. Abu na gaba, idan kika fara shayar da babyn ki, ki tabbatar cewa babyn ya sha ya ƙoshi, ba wai da kin saka ne za ki cire babyn ki hana shi ya ƙara sha ba saboda ke kin gaji. Za ki tsaya ne sai babyn ya gaji da kanshi ya cire kanshi. Abu na gaba, duk lokacin za ki shayar da baby ki bashi mama ɗaya ya sha ya ƙoshi, ki tabbatar ya zuƙe abin da yake ciki sa'annan ki juya masa. Ba wai da kin fara bashi wannan ba za ki juya shi ki bashi wannan. Saboda idan kika fara bashi zai fara shan mai tsararo ne ba mai kauri ba. Yana sha yana sha har ya kai ga mai kauri, asalin madaran wanda yake ɗauke da abubuwan da suke da muhimmanci sosai a jikin shi. So kin ga idan kika fara bashi ɗaya, kika yi maza kika sauya mishi ɗayan, cikin shi zai cika ne ba tare da ya sha asalin madaran mai kauri ba. So yana da kyau idan kika fara ki bashi ɗayan ya sha ya ƙoshi, in ma ya ƙoshi daga ɗayan ne fine, sai ki bar shi. Next time in zai sha sai ki sauya mishi ki bashi ɗayan da bai sha ba da farko. So idan kika bi waɗannan ƙa'idojin, na ɗaya, ba za ki gaji da shayar da babyn ki ba saboda kin zauna yanda ya kamata. Na biyu, babyn ki zai sha ya ƙoshi ba tare da ya wahala ba. Na uku, babyn ki zai samu isasshen nutrient a duk lokacin da ya yi breastfeeding. So bayan kin gama shayar da babyn ki, abin da za ki yi na gaba shine ki tabbatar kin ɗaure babyn ki a shoulder ki, kina shafa bayan shi a hankali ta yanda zai gyatsa, hakan zai taimaka ya sa madaran ya kwanta, ya samu sukuni a cikin shi. Allah ya sa mu dace.